Duk wanda ya ga mun Bello, to ya riƙe mun shi kafin in zo. Duk wanda ya ga mun Anas Magu, ya riƙe mun shi kafin in zo. Ku tabbatar da bai iya gudu ba. Za mu sa hoton shi gobe, saboda yakan yawaita gudun gudu ya shiga Nijar. To can a Nijar ɗin muna da 'yan uwa, sai a gyara mana shi a Nijar, a zo mana da shi a bankare. Wallahi in ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ba abin yadda ba ne. Sumi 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 sumi. To, wai saboda rashin kunya, wai shi ya kai takarda gidan kanwatawa, wai ya sai da gidan, amma da Allah kada kanwatawa ta gaya wa mamanmu. Yanzu na ɗau mataki a ce ban da kirki ko? Amma wannan karan kada ma aka
An sa shi sai da gidan ne?
Wa ya sa shi? Ai gudu na ma yake yi. Kuɗaɗen nan da na bashi ma ya gini ya cinye bai yi ba.
To, cakadan da ya ji wanda ya ja marma ita ta yi mai da shi.
A'a, ai wai shi ya cika ɗan iska, raini ya shiga tsakanina da shi.
Wayo.
Ai, a sanin da ya mun, ni mutum ne mai tausayi, ba zan ɗauki mataki a kan shi ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Ka san ina da tausayi.
Sosai.
Amma kafin a ƙure ni, da gyatumarsa zan fara. Ya san tausayin na aje gefe. Wannan wani ya turo min ya ce wannan Anas Magu ɗin nan wai actor ne na Kannywood, amma yana zama a Maiduguri. To, wannan ina wannan Bello Bega, wanda ke taya ni magini, ɗan Kaduna wanda na ɗauko shi, na yi mishi sutura. Allah ya yi amfani da ni ya mai da Bello mutum. Wai Bello ni zai haɗa baki da wannan Anas Magun su damfare ni. A zagya ta mamu ta kira ni ta ce, gidan da na sa Bello ya sai ma ƙanwata a Kaduna, wai ya je ya saida. To, in Bello ya yi wasa, ni zan yi sanadiyar ajalin gyatumarsa. Bello, yadda na yadda da shi, akwai ginin da na yi a Kaduna, akwai wani Ashiru ɗan uwana, bugu guda sai in sa a tura ma Bello miliyan 20, miliyan 30, sai dai ƙaryar da ya zayyana min akan yadda aka kashe kuɗin. Na haɗa Bello da mutane da yawa. Yanzu kafara ta kama ni domin har rantsuwa na yi akan Bello ba macuci ba ne.
Haka.
Ashe Bello macuci ne, ɗan damfara ne, ya zalunci mutane da yawa. A kitan Mansur yake bani labarin cutan da ya mishi. Akwai Tari wanda ke tare da ni ya cuce shi. Kun san mutane da yawa suna fitowa suna nuna min abin da ya sa ba su yi magana ba, suna jin nauyi na ne. To duk wanda sunan shi Bello Zubairu, yana ganin asalin shi ɗan Nijar ne. Suna nan a wannan unguwar. Jama'a za ku ji matakin da zai biyo baya. Yanzu wani ya turo min wannan saƙon cewa shi wannan Anas Magun ɗan yana cikin 'yan fina-finan Kannywood a yadda aka turo min yanzu.
To yanzu da aka turo wannan saƙon shi ne na tuna da ƙaryar da Bello ya mun, Bello Bega. Ni na mishi rijistan kamfani. Kai Bello, ko ban ɗau mataki ba na mishi Allah ya isa, wallahi sai ya lalace.
Da gaske.
Wanda in ya shigo nan wari ma sai ya dame shi. Wanka wannan bai iya ba. Ƙazami. Allah ya yi amfani da ni ya mai da shi mutum, wai ya rasa wanda zai damfara wai sai ni. In za a gyara, In za a gyara.
Za a gyara. A gyara.
To su 'yan Kannywood me yasa ba su ɗauki mataki a kan shi ba ne? In dai da gaske ɗan Kannywood ne.
Shi fa ma TikTok ya cika yi. A fim ɗin ma ba wai shi.
Yana sai da waya?
Yana sai da wayoyi.
To ba komai.
Kawo ƙorafi akan wani Anas Magu Fansto wanda suka haɗa baki da wasu 'yan 419 suka damfari matar Sarki Ado Bayero kuɗi har kusan naira miliyan 20. A dalilin haka sai da aka riƙe na.
Sunan wanda kika kawo ƙarawa ne?
Anas Magu Fansto.
Anas Magu.
Magu.
Anas Magu. Dan wajen Magu ne?
A'a, ban san garinsu ba. An ce Anas Mamu da sunansa, eh, daga baya ya fito a Anas Magu.
Amma sunan shi Anas Magu. To, ya damfari matar.
'Yan damfara ne suka haɗa kai da shi suka damfari matar sarki miliyan 20.
Matar sarki wane?
Sarki Ado Bayero.
Marigayi?
Marigayi, eh. Kuma kafin su damfare ta ni ma sun damfare ni. Ita kuma da ta ga bata yaro na suka sa rashin lafiya, ba shi da lafiya.
Yanzu da yawunta kike wannan maganan ko dai akwai abin da ya kawo ki daban?
A'a, ni abin da ya kawo ni haƙƙi na na zobi.
Ta turo ki?
Ai kama ni aka yi aka kulle wata na 2. Na'am.
Ta turo ki akan a bi mata haƙƙinta ko dai abin da ya kawo ki
An riga an yi abin shekara 6 kenan ya wuce.
Me ya kawo sunanki a cikin maganar?
Ita cewa ta da 'yan sanda wai ni ce dalili na ta san su, ita kuma ita ta ce na kawo mata su lokacin yaron ta ba shi lafiya. Ta ce min, "Aisha, dan Allah, waɗanda suka yi wa yaron ki magani ya za a yi na same su?" To ni kuma a lokacin ina ta jin tsoro an zo an damfare ta, sai ina ta jin tsoro kada wani abu ya taso, sai da kyau da ta dame ni shine na kawo mata su, na haɗa ta da su, ashe 'yan damfara ne.
To an damfare tan kafin ke kawo su ke kawo su Sun damfare ta.
Eh, wasu mutane daban ba. Eh.
Ke kuma kika a matsayin su na malamai kika kawo su?
Sai nake jin tsoro kada ban san Eh, za su yi wa yaron ta addu'a ba.
Ku da kuke biye-biyen malaman nan, ra'ayoyinku ba za ta taɓa miƙewa san bai ba.
Allah ya taimake ka, ba malami ne na abun nan ba. Zan faɗi duk asalin yadda aka yi na san su.
To na gaba sai ka gabatar da kanka, amma tunda ba ita ta ce ki zo ki kawo ƙorafi a madadinta ba, sai ki fuskanci naki, eh.
Ai Nawa na zo fuskanta, ai magana ce ita suka damfara. To a lokacin kuma ni ban ci kuɗi ba, aka ce sai na biya kuɗi. Aka kama ni aka kulle wata na 2, har daga ƙarshe ba ni da lafiya, na faɗi ciwon zuciya, shine suka ɗauke ni suka kai ni kotu. Daga kotu alƙali ba nan, sai aka kai ni prison ne kwana 6. Daga ne kwana 6 na fito, na samu aiki, na tafi da kwana 3, aka ce za mu koma kotu a lokacin a wata 1. To ba na nan, yaya na ya kai takarda cewa gashi na samu aiki, sai suka riƙe yaya na da sirikin gidanmu. A lokacin dole dai aka bani fasini na fito, sai aka daɗa riƙe ni kwana na 3 na sake fitowa.
A ina aka kulle ki?